Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu saurare, Zulaiha Abubakar ke fata kun yi ni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Ukraine ta kai wa yankunan Rasha mummunan hari irinsa na farko tun bayan mamayar Rasha. Kwamandan sojan Ukraine na ƙasa ya mika takardar ajiye aiki bayan harin da Rasha ta kai cibiyar horar da sojoji da makami mai linzami. An gudanar da zanga-zanga a ƙofar ofishin 'yan sanda a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, sakamakon kama masaniyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Rose Njeri. A jamhuriyar Nijar kuwa, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya sake zargin Najeriya da Benin haɗa da wasu ƙasashen, wato wajen haɗa kai da Faransa da Amurka da wasu ƙasashen Afirka ta Yamma wajen samar da makamai da kuɗaɗe ga ƙungiyoyin 'yan bindiga domin tayar da zaune tsaye a Nijar da nufin kifar da gwamnatinsa.
Kashedin da mun kai ba su ɗauke shi ba. 25 na wata na January an yi taro Abuja, 'yan ta'adda helicopter huɗu sun kashe, sun ka ɗauko su, sun ka kasu wajen taron Abuja.
To muna tafa da ƙarin bayani, akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu bayan kun saurari labarin duniya. Ukraine ta kai wa yankunan Rasha mummunan hari irinsa na farko tun bayan mamayar Rasha. An yi amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai wa bama-baman da Rasha ta jibge a filin jirgin sama a kudancin Siberia hari, tare da wasu da aka ajiye a kusa da birnin Moscow. Ukraine ta ce jiragen yaƙi 41 ta tarwatsa. Wani jami'in hukumar leƙen asirin Ukraine ya ce an shigar da jirage marasa matuƙan cikin Rasha a wata motar dako, sannan aka binne su a cikin rumfuna, daga bisani kuma aka buɗe rufin rumfunan daga nesa, yadda jirage marasa matuƙan suka samu damar fita su tashi sama. Sun kuma ƙara da cewa sama da watanni wato 18 aka ɗauka ana shirin harin mai suna Spider Web, wanda shugaba Zelensky ya jagoranta. Moscow, wadda ta tabbatar da faruwar hare-haren, ta ce biyu ne kawai suka yi nasara. Kwamandan sojojin Ukraine na ƙasa ya miƙa takardar ajiye aiki bayan harin da Rasha ta kai cibiyar horar da sojoji da makami mai linzami ya kashe jami'ai 12 yayin da 16 suka jikkata. Janar Mykhailo Drapatyi ya ce matasan sojoji da dama na cikin ɗakunansu lokacin da aka kai harin a wajen birnin Dnipro. Kwamandan ya jagoranci dakarun sojojin tsawon watanni 6. Jami'an lafiya a Gaza sun ce sun karɓi mutanen da suka jikkata da dama da asubar wannan rana, a daidai lokacin da aka samu wasu rahotanni masu karo da juna a wani lamari da ya faru a kusa da cibiyar raba kayan agaji da wata ƙungiyar da Amurka ke goyon baya ke jagoranta. Majiyar Falasɗinawa ta ce akalla mutane 31 ne suka mutu, yayin da sama da 150 suka samu muggan raunuka sakamakon wutar Isra'ila a Rafa. Dakarun Isra'ila sun ce yanzu bincikensu ya gano ba su harbi Falasɗinawan da ke kusa da harabar rabon kayan agajin ba. Duk da cewar a baya sun ce ba su da tabbacin adadin mutanen da suka jikkata sakamakon harbi. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Philippe Lazzarini, ya bayyana cewar cibiyoyin raba kayan agaji sun koma tarkon kashe mutane. Labaran duniya kuke sauraro daga sashen Hausa na BBC. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa sun bayyana rashin jin daɗinsu ga gwamnatin Isra'ila dangane da rashin amincewa ƙungiyar ta ziyarci yankin da aka mamaye a gaɓar yamma da kogin Jordan domin tattaunawa da shugaban Falasɗinawa. A wani taron manema labarai, ministan harkokin wajen Saudiya Yarima Faisal bin Farhan Al Saud ya ce wato matakin da Isra'ila ta ɗauka kamar watsi ne da tayin zaman lafiya. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, ƙasashen Masar da Qatar sun ce za su ninka ƙoƙarinsu don a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Shugaban ƙungiyar ƙasashen Larabawa da ministoci huɗu sun gana da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ta kafar Zoom a intanet.
An gudanar da zanga-zanga a ƙofar ofishin 'yan sanda a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, sakamakon kama masaniyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Rose Njeri. An tsare ta a ranar Juma'a bayan ta ƙirƙiri wata manhaja a intanet domin taimakawa mutane su bayyana ra'ayinsu game da dokar gwamnati mai cike da cece-kuce. Wasu 'yan fafutuka sun yi dandazo don neman a sake ta, inda suka ƙara da cewa Shugaba William Ruto ya fito da sabon tsarin murƙushe masu sukarsa. Masu adawa sun ce sabuwar dokar kuɗin za ta haifar da tsadar rayuwa. To amma gwamnati ta ce akwai buƙatar ta toshe kafofin da ake asarar haraji. Takaicin shirin ƙarin haraji ne ya haifar da mummunar zanga-zanga a Kenya bara, har akalla mutane 50 suka mutu yayin da aka sace da dama. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan kun saurari labaran duniyar, yanzu kuma ga rahoto. A jamhuriyar Nijar, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya sake zargin Najeriya da Benin da ci gaba da haɗa kai da Faransa da Amurka da wasu ƙasashen Afirka ta Yamma wajen samar da makamai da kuɗaɗe ga ƙungiyoyin 'yan bindiga domin tayar da zaune tsaye a Nijar da nufin kada gwamnatinsa. Ya bayyana haka ne a wata hira ta wato kimanin sa'o'i 3 da ya yi da kafafen yada labarai na rediyo da talabijin na ƙasar, inda ya bayyana irin zagon ƙasar da ya ce wasu ƙasashen duniya na shirya wa Nijar da sauran ƙasashen AES. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A ƙoƙarinsa na neman ganar da 'yan ƙasar ne musabbabi ko dalilin da ya sa al'amuran tsaro ke daɗa rincaɓewa a ƙasar ne, biyo bayan wasu hare-hare da ƙungiyoyin 'yan bindiga suka kaiwa dakarun ƙasar a jihohin Tawa da kuma Doso cikin wannan mako, lamarin da ya sanadiyar mutuwar sama da sojojin ƙasar 100, abin da ya haifar da cacar baka da gunaguni daga 'yan ƙasar da ke aza ayar tambaya kan abin da gwamnatin ke yi don magance waɗannan matsaloli na tsaro. Hakan ya tilastawa shugaban gwamnatin mulkin sojan Janar Abdurrahman Tchiani wata fitowa ta musamman, inda a cikin harsunan Faransanci, Hausa da kuma Zabarmanci ya zargi Faransa, Amurka, China, Najeriya, Benin da kuma Algeria da shirya ma ƙasar ta Nijar da sauran ƙasashe na AES maƙarƙashiya, yana cewa.
Cikin Desamba wagga da ta wuce, akwai wani mataimakin wanda aka ce ma Muhammad Muhammad, wanda ya zamo maimakon Abubakar Rufa'i, wannan na leƙon sirri duka na Najeriya shike. To akwai wani mataimakin shi da aka ce ma Shehu Barde. Cikin ofis ɗin shi an yi shawara. Shawarar ga kuma da 'yan Faransa ne da 'yan Amerika bui, an ka ce 'yan sayayya ne, Allahumma alam. Da su 'yan ƙasar Najeriya da 'yan ƙasar Niger waɗanda da sun ka tsere tun 26 nan sun ka tahi can wajen su nan, sun ka taru an kai shawara. Shawarar nan an yi ta tun ƙarhe 10:30 har ƙarhe 4 na maraice. Dukan yadda za a yi a cuta ma Niger, makaman da ya kamata a saye da forforin ne da komai da ya kamata dai a bakin ta'adda. Wannan a Nigeria ya faru.
Janar Abdurrahman Tchiani ya kuma ci gaba yana cewa.
Kashedin da mun kai ba su ɗauke shi ba. 25 na wata na January wagga shekara an yi taro, gagarumin taro, Abuja, babban birnin Najeriya.
Najeriya.
Ƴan ta'adda na gungu biyu wannan, helicopter huɗu sun kashe sun ka ɗauko su sun ka kasu wajen taron Abuja. Abuja 'yan Najeriya da sun ka halarci wannan taron akwai sanatoci, akwai ministrori da 'yan ƙasashen Afirka ta Yamma kama Benin, kama Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe, kowa ya aika Wakilin shi, kuma matsayi ƙarami shine na minista.
wakilin shi.
Sun kashe sun kai wannan taro. Niger ɗin ga da ke tsaye har yau, mi ke ga faruwa da ba mu samu mun ka kare da ita? Sun mance da ƙarfin Allah, sun mance da Allah ke komi.
Waɗannan zarge-zarge ga Najeriya da Benin na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar da dama ke son ganin ingantuwar hulɗar Nijar da Najeriya da kuma buɗe iyaka da Benin domin samun sauƙin shigo da hajoji daga ƙetare.
Waɗannan sabbin zarge-zargen dai sun sa murnar 'yan ƙasar masu fatan ganin an samu daidaito tsakanin Nijar da makwabtanta na yawo ta koma ciki.
Rahoton Tchima Illa Issoufou. To yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu, wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar a yau. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Malam, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barka ka dai.
To ina ganin ba da ɓata lokaci ba bari mu fara wannan shirin da wannan labarin na wata shari'a da ta ɗauki hankalin dukkanin ɗaukacin ƙasar Afirka ta Kudu.
Na'am.
Kuma an yanke hukunci ne akan wannan shari'a a ranar Alhamis ta makon da ya wuce.
Na'am.
Wato kotu ce ta samu wata uwa da laifin sace 'yarta 'yar shekara 6 ta kuma saida domin ta yi amfani da kuɗin ta yi shaye-shaye.
Yatta ta cikinta.
Haka.
To fa, ana zaton wuta a maƙera.
Sai ga ta a masaka.
Eh.
To sunan wannan matar Raquel Smith, amma an fi saninta da Kelly Smith. Tana da 'ya Joshlin mai shekaru 6. To ita yarinyar ta ɓace ne tun a watan Fabrairun 2024. Wato Bare kenan.
Bare kenan.
To tun lokacin kuma sai aka shiga bincike kuma ana ta bibiyar abin har daga ƙarshe dai aka kama mahaifiyar da saurayinta da kuma abokinsu
To.
bisa zargin suna da hannu a ɓatan yarinyar nan.
Eh, ana zargin haɗin baki suka yi kenan.
Ƙwarai, to tsawon shekara guda ana wannan shari'a bayan da alƙali ya saurari shari'ar ya saurari shaidu daga kusan mutum 30 suka zo suka ba da shaida akan wannan cewa lalle uwar tana da hannu a ɓatanta, har aka samu waɗanda suka ce sun ji lokacin da take cewa za ta sai da yarinyar nan ga wani boka wanda ya ce idanuwan yarinyar da fatar ta za su yi kyau ga irin aikace-aikacensa na tsafe-tsafe.
Akan wannan yarinya.
To kuma dai daga ƙarshe kotu ta same su su duka uku, da ita uwar da saurayinta da kuma ainihin abokin nasu, da laifin sayar da wannan yarinyar ga wannan bokan.
To bokan shi ma an kama shi?
A'a, kawo yanzu ba a ga bokan ba kuma ba a ga yarinyar ba. Amma dai su kotu ta yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai dukansu su uku.
A gidan yari.
A gidan yari. Kuma wannan shari'a ta kasance wata shari'a da saboda jan hankalin mutane da ta yi ba ma a cikin kotu aka yi ta ba. Wani babban zaure aka samu a unguwar da abin ya faru aka zauna aka yi shari'a.
A gaban jama'a.
Mutane suka cika cinjim, kuma a lokacin ke wadda ma take karanto abubuwan da suka faru sai da ma ta fashe da kuka. Mutane da yawa sun fashe da kuka saboda irin sosare da tausayi da wannan labarin yake da. Lokacin da aka nuna hoton yarinyar gata tana murmushi, aka nuna hotonta a kotu cewa kun ga yanar da ake nema.
Eh, gata nan fa.
To shi ma wannan sai ya ƙara jefa jama'a cikin wani hali na ɗumauta saboda tausayin wannan yarinyar, musamman ganinta da aka yi tana dariya a hoton.
Allah sarki.
Nan kaga ita uwar ce ga ta nan, ga kuma ɗayan shine saurayinta, ga kuma ɗayan shine abokin su su biyu.
Eh, ga ta nan fa. Eh, ga ta nan da kunun fuska.
Kwarai kuwa.
Ko damuwa ce ta hukunci?
E, dama suna shaye-shaye.
Oh.
An sanar mata ita da shaye-shaye, shi yasa ma 'ya'yanta guda biyu ba hannunta suka tashi ba. Ita kuma wannan dai ita ma dai a gidan wasu 'yan uwa ne take, tana zuwa makaranta tana dawowa. To kaga dai daga ƙarshe abin da ya faru da ita. To har yanzu dai ba a san inda ita yarinyar take ba mai suna Joshlin.
Eh, ko an salwantar da ita ko tana raye.
To ka gani.
To kadai a ce filin namu labarin bokaye ne. Amma dai kamawa ta yi.
Na'am.
Ni ma wani labarin da nake da shi na wani boka ne da ake kira Chief Levi Onyeka Obu wanda aka A jihar Enugu.
Na'am. A wacce ƙasa kenan? Najeriya kenan.
Eh, can wani gari da ake kira Umumba Ndiagu wanda a ranar Talatar da ta wuce wasu matasa da suka fusata suka bankawa wani katafaren ginin gidansa wuta, shi wannan boka.
Kaga ga hotonsa nan da kayansa na gargajiya.
Mm. Ga shi nan kuwa, eh, yana irin kayan nan na ƙasaita.
Na yawa irin na ƙasaita.
Mm.
Eh, so ana zargin shi ne da sace mutane da kuma yin tsafi da su bayan ya kashe su ko kuma yana kashe su ta hanyar tsafi.
Mm. Na'am. Mm.
Eh, al'amarin dai ya biyo bayan wani bayani ne da aka yi cewa shi Chief Ezeani ana zargin yana amfani da gidansa wajen aikata miyagun laifuka waɗanda suka hada da sace mutane da kuma kisa irin na tsafe-tsafe, kana kuma ya binne gawar mutanen da ya halaka a gidan.
Mm. Mm. Mm.
Har wasu kuma suka ce ma an ma rufe wasu mutanen da ya sace da ransu a irin sokawai ɗin nan.
Mm. Eh, ramin ruwa kenan.
Ramin ruwa na gida haka.
Mm. To ya aka yi aka gano yana irin waɗannan abubuwan da ake zargin yana aikatawa?
Wato dubunsa ce ta cika inda ya yi yunƙurin ɗauke wata ko sace wata yarinya 'yar shekara 13 a garin nasu.
Mm. To.
Yarinyar nan tana kuka har ta jawo hankalin 'yan bijilanti ko 'yan sa kai waɗanda suka yi ƙoƙari suka kuɓutar da ita daga hannun shi.
Na'am.
Shi ne fa aka ci gaba da bincike har aka gano ga abin da yake yi. Shi dai wannan boka an ce ya ranta cikin nakare ana neman sa.
To.
Eh, amma kuma rundunar 'yan sandan jihar Enugu ta tabbatar da aukuwar wannan kuma tana bayanin cewar tana gudanar da bincike tare da haɗin gwiwar su 'yan ƙungiyar sintiri na garin.
Mm. Na'am.
Eh, amma dai ita wannan yarinya 'yar shekara 13 an samu an kuɓutar da ita.
Mm. Na'am. To yanzu kenan ana ci gaba da neman shi wannan bokan kenan.
Eh, eh, boka ana ci gaba da neman sa.
To da fatan zai shigo hannu domin ya amsa laifukan da ake zarginsa da aikatawa.
Sosai, kaga ciwo ya samu boka kenan.
Ƙwarai da gaske.
Eh.
To alarai ne ina ganin daga nan kuma daga Najeriya bari mu je ƙasar Libya kan batun aikin hajji.
Na'am.
Wato wani abu ne, labari ne da ya faru mai kama da almara wanda watakila in banda mutum ya ga manya-manyan kafafen watsa labaran duniya sun ɗauki labarin har kuma ga mutumin a shafukan zumunta ga bidiyonsa yana magana, watakila za ka ɗauka almara ce.
Na'am.
Wato wani mutum ne ya yi niyyar zuwa aikin hajji ɗan ƙasar Libya.
Eh, eh.
Sunansa Amir Almansur Gaddafi.
To, takwaran tsohon shugaban ƙasar.
Takwaran tsohon shugaba. To ai kuma wannan sunan ne ya so ya jawo mai matsala.
Ab yauwa.
Mm. To da ya zo zai shiga jirgi sai jami'an immigration a filin jirgin sama na Sabha a can kudancin Libya, eh, suka ce ba zai tafi ba, yana da matsala ta tsaro.
Na'am. Na eh, na'am. Mm-mm.
Kuma matsalar nan kamar yadda bincike ya nuna ba ta rasa nasaba da sunansa na ƙarshe. Watakila ana ganin yana da alaƙa da shi marigayi Muammar Gaddafi, tsohon shugaban ƙasa. To kuma da yake ka san ƙasar tana da gwamnatoci daban-daban, watakila ɓangaren da zai tashi ɓangaren da ke adawa ne da Gaddafi.
Eh. Da eh, na'am.
To wannan sunan kuma sai yasa sai aka riƙe shi.
Mm-mm.
Aka hana shi tafiya har aka rufe jirgi. To eh, ya yi ta roƙo, ya yi ta roƙo kada a tafi a bar shi.
Shi ba a tashi da shi ba. Mm.
To amma kuma saboda lokacin tashin jirgin ya yi sai ma'aikatan jirgin suka rufe ƙofa suka wuce aka bar shi nan.
Dama ana ma jirgi kirari cewa jirgi baya cir.
Na'am. To sai su danginsa da suka rako shi da kuma jami'an jirgi sai suka yi ta bashi magana suna cewa ka yi haƙuri, haka Allah ya nufa, ba za ka je aikin hajji a bana ba. To shi kuma sai yake cewa shi ba zai ɗaga ƙafarsa daga wannan wurin ba sai dai in Saudiyya zai je wajen aikin hajji, ba inda zai je.
Eh. A'a. Eh.
A'a, wai ana tafiya sai ga shi ko jirgin bayan ya ɗaga sai na'urar sanyaya jirgin sai ta ɗauke ta daina aiki.
Ba zai koma gida ba. To.
Sai jirgin ya dawo a gyara masa wannan na'urar.
At. Eh, na'ura. Mm.
Lokacin da ake gyaran sai ya zo yana neman tun da an riga an ba shi dama an gano bai da matsala a bari ya shiga.
Bai da matsala. To.
Sai shi abin nan, direban jirgin ya ce ba zai, ƙofofi suna rufe dama kuma jirgin yana kunne, ba zai sake buɗewa wannan mutumin ya shiga ba.
Direban jirgi. Mm. A'a.
Har aka gama gyaran jirgin, eh, sai kuma ya sake tashi.
Wannan na'ura. To.
Yana tashi kuma sai ya sake samun matsala jirgin sai ya dawo.
To. A'a. Ka ji abin al'ajabi.
Mm. To jirgin na sake dawowa sai shi matuƙin jirgin ya ce a bari kawai wannan Mahajjacin Amir ya shigo. Ya ce ma shi kamar yadda shi Amir yake cewa idan aka ga ya ɗaga ƙafarsa daga filin jirgin nan hajji zai je, to shi ma matuƙin jirgin sai ya ce ba inda zai je ba tare da Amir ba.
To fa.
Ba zai tafi ba, ko da an gyara jirgin ba zai tafi ba sai da wannan mutumin, wannan maniyyacin.
To. Ya ga wata ishara kenan.
Ya ga wata ishara, ya ce ya san shi abin da ya gani.
Mm. Allah sarki, eh.
To haka dai aka gama gyaran jirgin kuma Amir ya shiga jirgin, aka tafi da shi, kuma jirgin daga nan sai ya wuce.
Aka tafi da shi Saudiya. Ba wata matsala.
Ba wata matsala, ya sauka da su a ƙasar Saudiyya, yanzu haka yana can aiki.
Allah sarki, ka ga wannan.
Ka gan shi nan, sai daga baya ka gane shi nan.
Eh.
Ga shi nan da ihrami ne, ga kuma ma'aikatan jirgi nan zagaye sun ɗauke shi hoto.
Eh, ga nan ba da kumarinsa, eh. Jirgin. Eh, na'am.
To daga nan sai ya zama irin abin da Turawa ke ce ma celebrity, wanda ya shahara.
Eh, wanda ya shahara. Eh.
Da aka sauka can filin jirgin na watakila Jidda ko Madina ko duk inda suke sauka, daɗa sai ga labari ya watsu, aka zo ana ta yi mai bidiyo, ana ta hira da shi kafafen watsa labarai.
Eh, eh, na'am. Ana kallonsa. Eh, ga wanda jirgi ya kasa tashi saboda rashin ɗaukarsa.
Saboda shi. Ƙwarai da gaske.
Mm.
To ka ji wannan labarin na Amir Al-Mansur Al-Gaddafi.
Eh, wannan ma wani abin ishara ne da al'ajabi cewa hajji da akan ce haji kira ne.
Ƙwarai da gaske.
To kaga kiran nan ya tabbata kenan cewa sai an tafi da shi.
Kira ne na Allah ƙwarai. Mm.
To ni ma nan labarin wata mata ce da ta shahara a ƙasar ta Saudiyya.
Na'am.
Wato wata 'yar asalin jihar Zamfara da ta je aikin haji.
To.
Sai ta haihu a birnin Madina.
Ikon Allah. To an kai haka kuma da na san dai bai kamata a ce mata masu ciki sun tafi aikin hajji ba.
Eh. Eh, haƙiƙa har ma gwaji ake yi a tabbatar cewa in ma mace na da ciki bai kai yadda zai hana ta gudanar da ayyukan hajji har ta je ta dawo ba ko?
Mm. To amma ita gashi ko da ta tafi watakila har cikin ya isa haihuwa.
Mhm. Eh, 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 ran Talatan nan da ta wuce kenan ta haihu.
Mm, mm, mm.
Ga kuma hotonta nan rungume da jariri.
Eh, ita ma ga ta nan da ɗauki hotuna da ita.
Eh, an ɗauki hotuna har da ma'aikatan asibiti ko?
Mm.
Ga hotunan su nan.
Ƙwarai da gaske, ga ta nan ga jaririnta nan.
Saboda yauwa, to wannan abu ya jawo mata wata shahara inda ake ta bayyana mamaki ya aka yi haka.
Mm. Kuma sai ya jawo alamomin tambaya kan tsarin abun nan ko?
Eh, yauwa, ya jawo ya aka yi haka.
Mm.
Saboda ga dai ƙa'idoji da ake da su, to shine wasu ke tunanin ko dai ta yi dabara ne ta samu ta isa hakan ba wanda ya farga, ko kuma dai ƙila da wata yau
Ta jami'ai haka suka aka dai yi wata munamuna haka ta samu ta wuce.
muna yauwa ta wuce. Eh, to abin da ake ta bayyana al'ajabi kenan.
Lalle na ga labarin nan ko a shafukan sada zumunta, duk da yake jama'a suna ta taya ta murna, amma jama'a suna ta saka ayar tambaya kan ingancin tsarin bincike na mahajjata da ake daga Najeriya.
Mm, na'am. To ana dai ta ƙoƙarin a ji ta bakin ita hukumar alhazai ta Najeriya akan ya abin ya faru.
Mm.
To ba su ce wani abu, yauwa.
Kawo yanzu dai ba su ce komai ba game da wannan abun.
Eh, haƙiƙa.
To sai mu ce Allah shi raya wannan jariri ko jaririya.
Eh, an sami na Madina.
Eh, ita kuma Allah ya dawo da ita lafiya, sai dai kuma babu hoton aikin hajji kam daɗa.
Eh, ko kuma eh, to ta yiwu ta lallaɓa hakan ka san ko eh, eh, haka ne musamman da sauransu.
Ai zai yi wuya kam ɗanyen goyo, duba tafiya da zafin rana, ka gani gaskiya.
Mm, mm.
Ina ganin saboda lokaci, Malam Abdulsalam, nan za mu naɗe tabarmar shirin na wannan makon. A madadinka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
Ta gaishe da Haruna Shehu Tangaza da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 7 a Najeriya da Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta intanet a bbchausa.com. To madalla, yanzu kuma ga Habiba Adamu da filinmu na lafiya zinariya.
Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi. Batun da za mu tattauna a cikin shirin na yau shine na munshari, musamman ma a tsakanin mata masu juna biyu. A cewar wata gidauniya mai bayar da bayanai akan bacci da ke Amurka, ciki kan zo wasu mata da yin munshari, da ta bayar da kiyasin cewa kashi 14 zuwa 53 cikin 100 na mata masu juna biyu na fama da munshari a yayin goyon ciki. Gidauniyar ta ce ko da yake mai juna biyu kan fara munshari idan tana barci a kowane mataki na goyon ciki, amma yawanci ya fi farawa ne ƙarshen watanni 3 na tsakiyar goyon ciki.
To a wannan gabar bari mu ji ra'ayoyin wasu mata a Jamhuriyar Nijar da abokiyar aiki na Cima Ila Isufu ta tattaro mana.
In ina da ciki, gaskiya minti 5 da na kwanta za ni ji ina yi, tunda har in aka zo ana mana magana, in an tada ni ma za a ce mana wani irin nasari ne nake. Sai in ina da ciki. Amma da zarar na haihu bayan suna na samu sati zuwa kwana 10 kuma shi kenan na daina. Wasu kuma halittar su ce haka nan kowane lokaci, ko da ciki ko ba ciki, nasari suke. Amma dai akasari masu cikkuna sun hi yin wannan abu. Ni dai in ina da ciki da ya kai wata 2 to na fara wannan nasari sai na haihu. Da na haihu bayan biki kuma sati ɗaya ne zuwa kwana 10, abin da ya sati 2 shi kenan ya ƙare.
Eh, gaskiya da ina ciki ina munshari, ina munshari sai na tai likita, na je likita suka ce in dinga shan ruwa. To bayan na haihu kuma sai na bari, na bari shi kwata-kwata.
Wallahi gani dai, ni dai in dai da cikin nan dole munsharin nan ko da yaushe. In dai na ɗan kwanta, tunda bacci ban da lokacin shi in dai akwai ciki. In ta yi minti 5 3 na kwanta sai bacci, kuma sai wannan munshari ƙiƙir ƙiƙir. Wani lokaci ma sai na ɗan farka na ga mutane kuma in ji nauyin abun. Haka dai nake ta fama.
Eh, a gaskiya da nake da ciki ina yin munshari. Ina yin munshari sosai sosai ma. Tunda in na kwanta in na fara yi kar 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 kamar an yanka rago, har sai wani lokacin mai gidan ya tada ni ya ce mini har bani jin abun da nake yi, ni kuma ban san ma ina yi ba. Amma yanzu dai da Allah ya sauke ni lahiya kuma na bari. Kuma da na haihu Allah ya ɗauke mini, yanzu bani yin shi. Tunda in mun je likita ana ce mana masu yawan munshari su yawaita shan ruwa, su yawaita shan ruwa, ana faɗi mana shi a asibiti.
To a lokacin wata ziyara da shirin Lafiya Zinariya ya kai jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya, na samu zantawa da wata likitar mata kan matsalar munshari ga masu juna biyu, kuma ta fara da gabatar da kanta kamar haka.
Sunana Dr. Aisha Muhammad Ɗangusau. Ina aiki ne a fannin da ya shafi mata masu ciki da lalurorin mata, wato obstetrics and gynecology, a na asibitin tarayya ta koyarwa a jihar Katsina. Ana samun wannan abun nan ɗin na munshari ga mata masu ciki. Mafi akasari mata da ciki ya ɗan fara girma kamar wata 5, 6, 7, 8 zuwa wata 9. Ana samun wannan ƙaruwa na yawan yin munshari a maimakon da wadda bata da ciki da kuma wadda ke da ciki ƙarami.
Shin matsalar munsharin nan takan faru ne a sanadiyar cikin koko a'a daman yanda mace da bata da ciki idan ta yi munshari ita ma haka mai cikin yanayin yake?
Eh, wasu suna da al'adar munsharin dama tun kafin su samu cikin. Wasu kuma abin yana zuwa ne bayan cikin ya fara wannan girman kamar yadda na ce miki. Saboda shi munshari abin da yake kawo shi yawanci idan hanyar magudanar iska ta samu aka samu matsewata. Matsewata yana iya yiwuwa daga waje ne ta matse, yana iya yiwuwa daga ciki ne ta matse. To shi ciki wannan sinadarin da masu ciki sanda ya fara girma, akwai wani sinadari da yake sauka a jikin mace ga mai ciki a sanda ciki ya fara girma. To yana taimakawa wurin wannan matsewan na hanyar iska. To shi yasa a wannan lokacin suke samun munsharin fiye da wadda ke da ƙaramin ciki ko kuma wadda bata da ciki. Saboda ma an yi ma wani zan ce bincike da ya gano cewa maza sun fi mata yin munshari.
To duka duka abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai ku kasance da mu a mako mai zuwa cikin yardar Allah. A madadin abokiyar aiki na Cima Ila Isufu daga nan sashen Hausa na BBC, Habiba Adamu ke cewa a huta lafiya.
Ta gaishe da Habiba Adamu, kuma da haka shirin ya kammala. A madadin Daniel Ochai nake cewa mu kwana lafiya.